To ya ka samu kanka Engausa?
To, yadda na samu kaina Engausa, gaskiya shi ma abu ne dai wanda da na zo kusan in ce ma cikin ikon Allah ina zaune, kai ne dai, kai ne Engausan nan.
To ta kaka.
Ai na yi zanuka da yawa waɗanda alhamdulillah ban cewa.
Za mu nuna wasu mai sauraro ya gani.
Eh, akwai zanuka da yawa waɗanda na zauna ni na yi da kaina.
Insha Allah. Ta ƙara janyo hankalin customer Sosai.
Sosai. Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa, saboda su waɗanda nake ma ɗinkin ma daga baya da suka gani suka ce, "Kai, gaskiya abu yayi kyau, menene?" Ai duk in na posta kaya, duk na yi posting, shi yasa I'm always online.
Eh?
Kai, ai duk na yi posting sai an siye, insha Allah.
Masha Allah. So wato sai dai kawai aga kana ta ɗaura kaya, kana ta aika su. Wasu garuruwan.
Wallahi nake gaya ma In lokacin waybill yayi, nake gaya ma, in lokacin kasuwa yayi, sai mu haɗa buhuhuwa.
Eh?
Eh.
Buhuhuna ake sa a tura garuruwa?
A tura.
Kamar wannan states ne?
Muna turawa Kebbi, Lagos, Abuja, har ƙasashen waje.
Har na kudanci ma? Eh?
Har ƙasashen waje.
Kamar wace ƙasashen? Dan ba mu labari.
Ina da abokanai a Malaysia.
Abokanan kasuwanci ko abokanan WhatsApp da chatting?
Akwai abokanan kasuwanci, akwai waɗanda ban san su ba.
Eh?
Wallahi.
Kamar wace ƙasashen?
Online business.
Lissafo mu ji.
Kaga a Cyprus ina da.
Cyprus.
Eh. A India.
Kana tura musu kaya Cyprus?
Ina tura.
A Buhari, ka ce babban ɗan kasuwa ne kai yanzu.
A Saudiya, A Cyprus, India da Malaysia.
Ƙara albarka.
Amin ya
To kuma yaya irin maƙotanka ba sa ganin bambancin, tunda kai yanzu zan iya cewa online business kake?
Na'am.
Ko?
Na'am.
Ba sa ganin bambancin cinikinka da nasu?
Eh. Eh to, alhamdulillah, duk da dai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Engausa Podcast, jagoran matasa, wanda muke gayyato matasa maza da mata, wani sa'in ma har da yara da kuma dattijai ne, wanda suka koyi sana'o'in zamani, suka ƙware, suka goge, suka yi gogayya da al'umma, suka amfana, suka amfanar. Kuma muna tattaunawa da su domin mu ji irin hanyoyin da suka bi suka samu nasara a cikin wannan sana'a ta zamani da suka yi, domin masu kallon mu da sauraron mu su amfana, su ma kuma su amfanar. A wannan karan ma mun yi babban kamu wanda masu sauraron mu, musamman matasa, za su ji abubuwa wato masu amfani wanda za su amfane mu a cikin harkokin koda kasuwancin mu ne na gargajiya, yanda in ka goge a sana'ar fasahar zamani za ta taimaka maka wajen bunƙasa kasuwancin gargajiya ya zamanto an zamanar da shi. Malam Buhari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, sir.
Barkanka da shigowa wannan shiri namu na Engausa Podcast.
Barka dai. Masha
Masu sauraro za su zo su ji takaitaccen tarihin.
To, masha Allah. Da farko dai sunana Buhari Shu'aibu daga Kebbi State. Ni ɗan Kebbi State ne a ƙaramar hukumar Jega Local Government. Wanda ke nan layin Nepa Road. Sannan kuma na yi matakin firamare a nan garin Sokoto.
Masha Allah.
Nan wata makaranta da ake kira Yakubu Ma'az Model Primary School.
Masha Allah.
A nan Maiduguri Road take a Sokoto. Sai kuma na yi JSS ɗina a nan still cikin garin Sokoto da ake kira wata makaranta da ake kira Sani Dingyadi. Daga nan kuma na ƙara dawowa gida don waɗannan duk boarding schools ne.
Duk boarding ne.
Eh, har primary Boarding school.
Tun da ka gama primary, har primary ma boarding ce? Ai lallai, masha Allah.
Da JSS ɗina, JS 1 2 3. So sai daga baya SS1 to 3 na dawo gida na yi day school. Akwai wata makaranta a nan Jega da ake kira Yasima International Secondary School a nan Jega. To, da kuma na gama secondary school, sai kuma Allah ya kaddari dai aka samu muka je na Federal University Birnin Kebbi. Na fara yin matriculation a nan. So a nan dai duk da haka Allah bai kaddari a nan zan yi karatu ba. Na dawo Alƙalam nan Katsina. Shi ma still na samu admission, Allah bai kaddari nan karatun yake ba.
Masha Allah.
To kuma ana nan ana nan dai sai na samu zuwa Kano, na tsinci kaina a Kano.
Da Allah ya jefo mana kai.
Eh, kawai irin weekend ɗin da ake zuwa haka.
Eh, irin ka kawo ziyara ne?
Eh, na kawo ziyara. Kuma wurin yayana.
Wajen wa? Oh.
Don shi yayana a nan yake kasuwancinsa.
Me sunan shi?
Abdulrazak Shu'aibu.
Masha Allah.
Na'am, shi ma da ya gama karatunsa sai ya tsinci kanshi a kasuwanci. Ana nan, ana nan, na zo irin weekend ɗin da ake yi gida, na ce to bari in zo Kano gurin yayana. To kuma dai duba da Allah dai bai kaddara can ɗin za a yi karatun ba. Ina zuwa Kano sai na samu, da yake ina da sha'awar gehen health, sai na samu wata makaranta nan.
Abin da ya shafi lafiya.
Na'am, na ji ana talla wata makaranta a nan Emirate. Sai na yi applying kuma sun ka bani admission cikin ikon Allah.
Masha Allah.
Na samu na yi diploma ɗita a nan, professional diploma, almost 3 years haka. Na gama, kuma cikin ikon Allah na ƙara samun admission na BSc a ciki. Na yi BSc ɗina, affiliation ne da Kwara State University. Lastly dai na samu na yi BSc Public Health Science.
Oh, masha Allah. To kana practicing din wancan public health ɗin?
Insha Allah. Eh, ina practicing.
To ta iya ya ka samu kanka a Engausa?
To, yadda na samu kaina Engausa, gaskiya shi ma abu ne dai wanda da na zo, kusan in ce ma cikin ikon Allah ina zaune, kai ne dai, kai ne Engausan nan.
To ta kaka?
Tunda Ai
Ni ma na manta, tuna min.
Eh, unguwarmu ɗaya, tunda kaga muna zaune ne, kake cewa idan muna da ra'ayi, kai pointing ɗin mu, kusan mu uku ma a lokacin muna zaune a layi, kake cewa mu zo, an ba mu class kyauta, mu je mu yi.
Scholarship kenan.
Na'am.
Engausa Foundation.
Na'am.
Masha Allah.
Muka je, cikin ikon Allah kuma muka fara. Is it 2000, kamar 2001 ne, if I can recall.
2021 dai ko?
Eh, sorry, 2021 nake son ce. Muka je, na samu na yi basic na digital literacy.
Za ka iya tuna ku nawa ne, suwaye sauran mutum biyu?
Eh, akwai Idris Abubakar, sai kuma Mujibullahi ɗan gidan da na a lokacin. Muka je muka yi, alhamdulillah, muka yi muka gama. Sai kuma still ina da sha'awa da abin da aka koya min a can sosai.
Kamar me kenan ka koya?
Na koyi harkar digital literacy ne, harkar graphic design, video editing da su blogging da su Photography, web design da sauransu.
Web design. Masha
So a ciki kuma ka san cikin ikon Allah akwai abin da kai zaka ga kafi mai da hankali akai.
Wataƙila nan baiwa ka tafi ƙarfi.
Eh, a'a, sai na ga cikin ikon Allah wannan graphic design din da aka koya mun a lokacin, sai na ji ina da interest a kansa.
Ikon Allah.
Wasa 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 wasa, sannu sannu, da yake an koya mana akwai kuma normal applications inda zaka iya amfani da su ko da baka da kwamfuta.
Kai akan wayarka.
Ni a lokacin ban da kwamfuta ma. Kusan ma in ce ma ba wai ban da ita bai, a lokacin ban da zarafin siyan ta ne. To da yake dai Allah ya sa ina da waya, kawai sai na yi downloading din wannan application din da ake kira Canva. Na fara practicing a hankali a hankali a hankali, yau da gobe, yau da gobe. Ni ina ma'aboci son riƙe waya ne sosai, so kuma sai na ga to ya zan
To da in ka riƙe wayan, me kake a ciki?
Ai to.
In ka zauna a ƙofar gida ko a bakin titi?
Chatting da sauransu.
Social media kawai.
Wallahi, a yi ta ɓannan data da sauransu.
Ko kana neman kuɗi a ciki ne duk ɓannan datan da kake?
Eh, to gaskiya
Ko da tun da ka kira shi ɓannan data wataƙila.
Tun da na tsinci kaina a Kano, sai na fara zuwa kasuwa dai da na gama makaranta. Tun kafin gama makaranta dai ina ɗan leƙawa. To zuwa kasuwar da nake yi, sai Allah ya taimake ni na fahimci zan iya neman kuɗi da wayata mana.
Wajen talla kenan?
Eh, wurin tallar irin kayan abubuwan da ake sayarwa a kasuwa.
Tun kafin ka koyi wancan graphic design kenan?
Tun kafin in koyi graphic design.
To da ka koyi graphic design?
Ina ɗan yi a hankali a hankali, irin online business kenan.
Eh, to da ka koyi graphic design
Amma da na koyi graphic design ɗin, sai kuma ƙwaƙwalwata ta ƙara buɗewa cewa confirm zan samu kuɗi da wannan harkar.
Kamar yaya?
Ai hanyoyi da yawa masa.
To za mu je hutun rabin lokaci, wanda idan muka dawo za mu ji wannan hanyoyi da yawa wanda Malam Buhari ya ce akwai su idan mutum ya koyi graphic design, musamman in ya haɗa da sauran digital literacy skills ɗin da ya faɗa, irin su blogging, digital marketing, digital photography da shi kan shi web design ɗin. Idan mutum ya haɗa wayannan basics ɗin ko su kaɗai, balle ma in a ce ya goge kamar shi yadda ya zaɓi ɗaya kuma ya goge a kai, in ya gwama shi da sana'ar da yake kamar wanda ya faɗi ta kantin kwari, to za ka ganin kuma wani abu, wata natija sabuwa wacce za a yi ta mamakin ɗaukaka da kuma ci gaban da mutum ya samu a rayuwarsa, musamman ta cikin wannan kasuwancin da yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Engausa Hub A aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jalla Buwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya
Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi wannan hutun rabin lokaci, muna ta tattaunawa da Buhari akan hanya da ya samu ko kuma dama da Allah ya sa ya faɗo cikin wannan cibiya ta Ingausa, har ya koyi wasu dabaru na fasahar zamani, har kuma yake ganin akwai wasu hanyoyi kala-kala masu yawa wanda zai iya samun alkhairi ko kuma yake ma samun alkhairi da su a cikin sana'ar da yake yi a Kantin Kwari, da wasu hanyoyi ma kuma da suka ƙara buɗewa na ita kanta fasahar zamani wacce ta saman masa ita ma sana'a mai zaman kanta. Za a iya ci gaba da kuma kallon mu da sauraron mu akan YouTube channel ɗinmu na Engausa Podcast ko kuma Engausa Hub TV, da kuma TikTok Engausa Hub TV, sai kuma Facebook Engausa Global Tech Hub, da kuma Instagram shi ma Engausa Global Tech Hub, ko kuma a shiga cikin pejin mu domin samun cikakken bayani akan Ingausa, wato www.ingausahub.com.ng. Malam Buhari, Masu kallon mu da sauran mu suna na san za su so su ji wannan hanyoyi da ka faɗa masu yawa.
Na'am sir.
Amma akwai abin da nake so ka sa a zuciyarka cewa ban da wancan graphic design da ka ce ka zaɓe shi, ka goge a kai, wa'ancan sauran skills ɗin fa, su blogging, su digital marketing, su digital photography, su skill ɗinsu ko kuma in ce tasirinsu yana nan at the background, a can ƙarƙashin zuciyarka. Kana shi ma yana taimaka ma wajen yin wannan tallan da ka faɗa, ko kuma iya graphic design ne kaɗai shi?
To, abin da nake son in gaya shine anan, su ma wa'ancan suna da matuƙar muhimmanci, saboda duk abin da za ka yi, su ma suna da rawar gani da suke tarawa a ciki. Eh, kamar irin su digital marketing da kake magana, ai harkar kasuwanci ma idan ka ce za ka haɗa ta da online business, kaga shi ma is part of digital marketing.
Kamar ta yaya?
Na'am. So kuma online business ɗin shi ma ba zai yi ba, ko kuma in ce ma kyawun tafiyarsa, shi ma sai an haɗa da me wannan harkar graphic design ɗin. Saboda hanyoyi da yawa waɗanda wannan graphic design ɗin inda zai taimake ka ka tallata manhajar ka a san ka, shine wannan zanen da za ka yi ka tallata manhajar ka, irin abubuwan da kake sayarwa a kasuwa, za ka iya maybe ta ɓangaren flyers ɗin nan da ake haɗawa, za ka iya haɗawa.
Misali yanzu kai a Kantin Kwari, wace irin flyer ce da in ka bayan ka zana ta, kuma sai ka amfani da wancan sauran ƙwarewar na shiga social media, na yin blogging, na digital marketing, wace irin flyer ce idan ka yi ta za ta taimaka ma wajen tallar atamfofi?
Akwai flyer da na taɓa haɗawa ɗaya. Ranan nan gaskiya ban taɓa tunanin hakan zai kasance ba.
To, me ya faru?
Sai na ce bari in ɗan yi trying mana, lokacin shagonmu, main shagonmu, kafin in mallaki nawa. Sai na ce bari in ɗan yi mana wata flyer.
Shi wanne ne da wanda kake aiki kafin kamar ya sunan shi?
Na Basa. Kamfanin na Basa.
Na Basa.
Eh.
Su kai aiki da su?
Eh. Ka gane? Sai na ce to wata rana kawai irin ana sai da atamfofi ne, sai na ce bari in ɗan haɗa flyer mana. Sai na yi, ina zaune a gida kawai.
Kawai na shiga application ɗina.
Na basa a Wannan layin yake a Kantin Kwari?
A nan Unity Road.
To.
In ka zo Eh, Rahama House.
Can ciki kenan ko farko farko? To, masha Allah.
Na ƙarshen Unity Road ba. Shago na biyu. Ranar nan kawai ina zaune, to sai na ce, sai na je na ɗan yi saving ɗin wasu atamfofi a picture, matsayin picture. Sai na zo na fara flyer ɗina. So dama gaskiya idan za ka yi flyer akwai abubuwan da ake buƙata.
Da wasu me?
Kamar ya za ka yi ka yi zanen ya ɗauki hankalin mutane.
To.
Eh.
Shi ma karatu ne mai zaman kanshi.
Mai zaman kansa, mai zaman kansa, saboda ai zanen da za ka yi akwai yanayin colors inda za ka saka, wani ma irin like shi yana ganin shi ma abun bai burge shi ba.
Ba zai wuce kawai.
Zai wuce. To ya za a yi kayan mai abu bau, ya za a iya tsaya ya ce zai fahimci me aka sa a ciki?
Au, ba abu baure mai jan hankali ba kenan.
Eh. Shi yasa duk abin da za ka yi, shi ma zanen da kansa ilimi ne wanda sai ka tsaya ka nutsu ka san me za ka yi.
Ta aka daddankara janjan kala da koriya da sauransu, su ne za su ja hankalin mutum.
Ina, ai tun daga zanen ma colors ɗin da za su yi appearing a zanen ma kada ya wuce kala biyu zuwa uku.
Ke?
Saboda in ya wuce haura uku ma, to shirme ya shigo ciki.
Subhanallah.
Ka fahimta?
Wato shi yasa in mutum bai shiga aji ba, ba zai san wannan karatu ba.
In dai baka shiga ba, ba za ka sani ba. So da yawa waɗanda ma nake karantarwa a nan Ingausan ma ina gaya musu, ina karanta musu. Kuma da suka yi hakan, alhamdulillah, kuma su ma abin yana tafiya successful.
Sai kai zana wancan flyer ta farko, ina so ka ƙarasa mana wancan labarin.
Na'am, da na fara yin ta sai na ɗauko atamfofin na makala na makala, na saka a cikin frames a ciki. Kowace atamfa na zo ne mata gurin zamanta. Na sa atamfofi kusan guda shida haka. Na zo na sa, to ka san normal flyer fa tana da buƙata da me informations ɗin gurin da ake sayar da abu. So idan ba informations kuma ka zo ka sa pictures, Yawwa, ka zo ka sa pictures ka ce ka yi flyer, ai baka yi komai ba.
Irin contact information ɗin nan.
Na zo na sa sunan shago, na zo na sa number wayan masu sayar da kayan, na zo na sa address, full address. Saboda me? Duk wanda ba bai san gurin ba, an ya gani na ɗora a status ɗina, zai tsaya ya karanta ya gani, maybe ma shi yana da buƙata da siyan kaya dila dila ko menene da sauransu.
Zai sani yanzu.
A cikin flyer ɗin akwai description da ake yi na cewa ana sai da dila pieces menene da sauransu. Ka fahimta? So shine duk abubuwan da ake buƙata a cikin flyer ake sakawa. Eh, wanda maybe mutum na kallon shi ya san eh ana sai da.
Buhari, ni ma ka sa na kagu, me ya faru bayan ka gama flyer nan?
To gaskiya dai gama flyer nan da na yi ya sa ya ƙara encouraging ɗina sosai. Eh, a yanda na ga na ɗora abin a status, mutane suna liking, kuma ana tambaya, irin abokanai na makaranta ma.
Su masu kamfani sun fahimci ka janyo hankalin customers da wannan flyer?
Eh, alhamdulillah sun fahimta.
Ta yaya suka fahimta?
Sosai, saboda duk da dai cewa na san guri ne na kasuwa sosai, amma ita ma flyer tana ɗaya daga cikin abin da zai taimaka wanda me mutane za su ƙara sanin gurin. Ka fahimta?
Haka.
Saboda status ne wanda in ka ɗora yanzu, kai da ma baka ƙasan ma Akan WhatsApp ma.
Tun akan WhatsApp ma kenan. Da kan Facebook da su Instagram.
Balantana-
Duk ka ɗora ta?
Akwai wayanda na ɗora, akwai wayanda ba su san cewa akwai wannan shagon ba.
A lokacin suka sani.
A lokacin suka sani.
Sun san ma titin Unity Road din.
Eh, amma ba a san gurin ba.
amma ba san shagon ba, tunda shaguna ga su nan ɗaruruwa dubunnai.
Sosai, sosai. So kaga alhamdulillah a yanayin yadda nake da mutane a status ina, wanda in na yi abu na ɗora, ko da a ce abun kasuwa ne ko na ɗora shi a status, out of mutanen da nake da 600 people haka ko kuma 500 da suke duba, kaga ai insha Allah ko ba a yi ba in samu mutum biyar a cikin wanda za su sayi product ɗina.
To Buhari, kafin ka bar wancan kamfanin da ka fara aiki da shi,
Na'am. Na'am.
Wanne irin gudunmawa ka bayar wajen tallata kayan nasu kamfani online?
Eh, gaskiya akwai platforms da yawa da nake posting ɗin abubuwa na da sauransu. Ko da a ce na yi zane ina posting.
Ok, ba iya talla kayan atamfofi kawai kake a post ɗinka ba?
A'a, ba iya talla kayan atamfofi ba. Sannan ko zanen ma ba iya wai harkar kwari kaɗai na tsaya ba. Ka fahimta Ai na yi zanuka da yawa waɗanda alhamdulillah ban cewa.
Da me kuma da me? Za mu nuna wasu mai sauraro ya gani.
Eh, akwai zanuka da yawa waɗanda na zauna ni na yi da kaina.
Insha Allah.
Kuma alhamdulillah na
Kamar su logo ne ko me?
Eh, akwai logo. Sannan kuma akwai irin nylon ɗin nan da ake yi, wani zai ce kai mai sunan leda kamfaninsa.
Yan ledar da ake zuba kayan an saya.
Eh, ko kuma irin ni kaina kaga kamar yanayin zanen da nake yi ya ƙara fahimtar da ni cewa zan iya yin zane mana a cikin leda haka.
Na yi ma shago na leda. Sannan bancin Eh, bancin BBJ Textile.
Bayan ka buɗe naka kamfanin. Shi ya sunan naka kamfanin? BBJ Textile.
Na'am. Sannan bancin wannan ledar normal ta riƙawa a hannu, in na sa ma in ka sai kaya, akwai wacce nake yi haka normal ta ready made.
Allah ya sanya albarka.
Idan na yi ma ɗinki normal, ina sai da kaya.
Ok, kana sayar da kanka kaya?
Eh.
Masha Allah.
Ba na yi, kawai na ƙirƙira da kaina, ai kasuwanci ne.
Ka kirkiro wannan kasuwanci?
Ni na ƙirƙiro tunda ina da abokanai. Na zo na ƙirƙiro, in ka sai kaya in ce ma ina ɗinkawa. Na zo na fara kaya.
Sai ya ce a ɗinka mashi.
Eh, tun ina turawa a leda normal, farar leda haka. Sai na ga a to tunda na iya zanen nan, me zai sa in Yawwa, me zai sa na iya zanen nan kuma me zai sa in ƙi modernizing ɗin abubuwa haka in gyara?
Sai ka gano. Ya za a dinga tura farar leda? Da sai dai kai wa wasu kenan.
Eh.
Kai ba ka yi wa kanka.
Normal ina yi na flyer a na tsaya, amma da na ƙara zurfafa tunani, sai na ce to bari in yi leda mana wacce ake sa kaya a ciki.
Kamar da in ka je babban shop za ka ga an baka leda mai suna da waye.
Mai zip. Bancin ita ma mai zip haka wanda in na yi ɗinki zan zira ta a ciki.
mai zip. Za ka sa Masha Allah.
To cikin ikon Allah, wannan ledar da na yi, idan na kai ma ɗinki, kamar yanzu kai abokanai na na Sokoto da na yi musu ɗinki haka, duk in suka je, kaga mutum yana so ya ga abu well packaged.
Kwarai da gaske.
Suna so mutane, har dai irin like mutane abokanai 'yan Abuja To ina da abokanai garuruwa da yawa wanda in na yi ɗinki aka je aka gani, duk da dai ni ba maɗinki ba ne, ɗinkin shiga na yi.
Ai duk ɗan adam yana son packaging. Shigan shi kai?
Shigan shi na yi.
Shigan sojan Badakar ke.
Sosai.
Masha Allah.
Ai duk inda success yake mu muna can.
To wannan ledan ta ƙara janyo hankalin customer sosai.
Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa, saboda su waɗanda nake ma ɗinkin ma daga baya da suka gani suka ce, "Kai, gaskiya abu yayi kyau, menene?" Yanzu maganar da nake ma fa, idan na tura wani ma da na tura mai a Osun State, Bayarbe ne. Wallahi da na tura mai, yana mai ɗinki, ban san shi ba, bai san ni ba.
Eh?
Wallahi, amma muna business, ya yarda da ni sosai. So kuma kaga in ba amana, kaga hakan ba za ta yi ba. Ina mai ɗinki, wasa wasa wasa, sai ya ga ledar. Sai ya ce yana son ta. Sai na ce ai ni nake yi. Ya yi mamaki.
Yi mamaki.
Ya ce ni ina Kwari kuma ina wannan abun. Sai na ce mai eh.
Serious?
Sai ya ce Wallahi.
Yayi mamaki.
Sai ya ce to yana so in mai. Na ce to ba damuwa.
Ka sa a zaton wasu in ka ce a Kantin Kwari kake, to baka da digital literacy, baka da irin wannan wayewar.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, a Ingausa na samu wannan renon sosai.
To alhamdulillah.
Nake gaya ma, ana nan ana nan, sai yake cewa da Allah yana son ledan nan. Ni na ma manta.
Okay, shi nasa kamfanin yake so a yi wa kenan yanzu.
Shi nasa kamfanin, da shi da matarsa ma irin suna business haka haɗe. Ita tana harkar hijabai da irin abaya na mata, shi ma yana harkar ready made. Shi da kanshi ma ya ce da Allah ya sa shi harkar nan ta ready made ɗin nan. Wallahi nake gaya ma, kaga riba biyu.
Shi ma yanzu kana mashi bayan customer ka ne na siyan ready made, Kuma customer ka ne na kai mashi production, kai printing leda.
Sosai. Na siyan ready made, in mai ɗinki normal. Sosai ma kuwa. In mai leda, sannan kuma in mai ɗinki. Sannan ya sai huluna a gurina.
Wannan kaɗan kenan daga cikin alkhairan. Idan muka dawo daga hutun rabin lokaci, za mu ci gaba da jin sauran alkhairai da kuma hanyoyi da ake iya wato buɗewa ko Allah yake buɗewa mutum idan ya koyi irin wannan sana'o'in na fasahar zamani, kuma yi ƙoƙarin gwama su da sana'o'in da ake na gargajiya, sai a kuma bunƙasa su ma su dawo sana'o'in zamani.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya bullo.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Wanda za ku iya ci gaba da bibiyar mu a pejinmu na YouTube Engausa Hub TV ko kuma Engausa Podcast, da kuma TikTok Engausa Hub TV, sai kuma Facebook Engausa Global Tech Hub, da kuma Instagram shi ma Engausa Global Tech Hub, sai kuma pejinmu na www.engausahub.com.ng. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, Buhari, ka koro irin alkhairai da kuma yadda zan iya cewa ma digital skills ya fashe ma a cikin Kantin Kwari.
Gaskiya ne.
Karo mana wani miji wanda za mu ƙara ƙaruwa a cikin wannan baiwa da Allah ya maka a digital literacy a cikin Kantin Kwari.
Na'am. To gaskiya, kamar yanzu da Allah ya sa na mallaki guri na kaina, ya yi min amfani sosai. Eh, saboda kusan ma in ce ma logo nawa na shago na da nake amfani da shi, ni na ƙirƙiri abina.
Kai kaɗai?
Ni dai abina a zaune kawai na zauna na ce bari in yi logo na kawai.
Da sai ka biya wani professional ya caje ka kuɗaɗe masu nauyi.
Eh. Na'am.
Ka kai cutting cost tun daga nan.
Kuma kaga ikon Allah, tun kafin ma in koyi abin a Engausa, an taɓa yi min leda, na biya kuɗi na yi da sauransu, da zanen da komai, sai na biya. Wallahi nake Eh, ban sani ba sai da na zo.
Ashe kai ma kana da abinci a cikin wannan fasaha. Masha Allah.
Sai kuma aka zo irin normal banner nan da ake yi ta shago da sauransu, duk da na yi, ni na zana abina, yanzu haka ina da su, amma ba almakala min ba, zan za a fito da ita. Shi wanda ma yake so ya yi min, har ce mun yake in bari ya yi min sabon logo mana da zanen banner.
Bai san ka koya ba yanzu.
Bai san already na iya ba. Na ce to yayi. Wallahi nake gaya ma, da ya tura min, ni dai gaskiya ba su burge ni ba.
Eh? Kana nufin kayi wanda ya fi nashi kyau?
Ba su burge ni ba. Nawa ya fi kyau, ya fi zama unique abu, ya fi kyau wallahi.
Masha Allah.
Ya fi kyau, kuma shi za a samu insha Allah.
Allah ya ƙara albarka.
Amin ya
To kuma yaya irin maƙotanka ba sa ganin bambancin, tunda kai yanzu zan iya cewa online business kake?
Na'am.
Ko?
Na'am.
Ba sa ganin bambancin cinikinka da nasu?
Eh to, alhamdulillah, duk da dai ciniki duka Allah ne mai kawo kwastomomi da sauransu, amma gaskiya duk da haka akwai, in ka yi haɗaka da harkar online business da kuma ka zamanantar da abu, kaga normal zaka samu Sosai ma kuwa.
Da bambanci da wanda bai zamanantar ba. Wata shi zai ga bai fi mutum uku ne su shigo shagonka a ranar ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma bayan sati ɗaya sai ga kayanka sun ƙare.
Sosai ma kuwa.
Ba sa irin wannan mamaki?
Yanzu Sai kaga kamar normal a group da ake creating na WhatsApp da ake tallata manhaja, kaya da sauransu. Da BBJ ɗina normal bai fi ya ɗauki mutum 500, 600 ba da sauransu. To kuma da cikin ikon Allah da na samu ilimin in buɗe wannan group da irin broadcast ɗin nan da ake haɗawa, wanda normal abokananka da suke harkar kasuwancin a cikin kasuwa, za ka iya haɗa musu broadcast wanda za ka tura musu kaya su ma su gani, su tallata kayanka a da kuma group ɗin da za ka buɗe wanda zai ɗauki mutane sosai fiye da 1000, 2000, 3000.
su gani,
Ka fahimta?
Na gane.
Na zo na buɗe abina, na fara adding, wanda kana iya adding groups da sauransu. Na fara adding, akalla ina da mutum 3000 da wani abu Normal a WhatsApp ne.
A Telegram ne ko a WhatsApp?
Ina da mutum kusan 3000 da wani abu. To kaga kai da kake da mutum 3000 da wani abu a cikin group ɗinka, kai posting maza da mata.
Masha Allah. Kaga kullum Eh, kana ta yi musu talla mutum 3000 at once a lokaci guda.
Eh, tun ina da wanda bai fiye ɗauki mutum 200 ba.
Kuma suna yin inquiry su sai abu a tura musu.
Sosai ma kuwa, sosai. Ai duk in na posta kaya, duk na yi posting, shi yasa I'm always online.
Eh?
Kai, ai duk na yi posting sai an siye insha Allah.
Masha Allah. So wato sai dai kawai aga kana ta ɗaura kaya, kana ta aika su wasu garuruwa.
Wallahi nake gaya ma, In lokacin waybill yayi, nake gaya ma, in lokacin kasuwa yayi, sai mu haɗa buhuhuwa.
Eh?
Eh.
Buhuhuna ake sa a tura garuruwa?
A tura.
Kamar wannan states ne?
Muna turawa Kebbi, Lagos, Abuja, Katsina, ba Zamfara, ba inda bana tura kaya.
Duk jihohin arewacin Najeriya ne?
Har Har ƙasashen waje.
Har na kudanci ma? Eh? Kamar wace ƙasashen? Dan ba mu labari.
Ina da abokanai a Malaysia.
Abokanan kasuwanci ko abokanan WhatsApp da chatting?
Akwai Abokanan kasuwanci, akwai waɗanda ban san su ba.
Eh?
Wallahi.
Kamar wace ƙasashen?
Online business.
Lissafo mu ji.
Kaga a Cyprus ina da.
Cyprus.
Eh. A India.
Kana tura musu kaya Cyprus?
Ina tura.
A Buhari, ka ce babban ɗan kasuwa ne kai yanzu.
A Saudiya, A Cyprus, India da Malaysia.
Ikon Allah.
Wallahi akwai abokanai na still har yanzu haka ma ina da kaya guraren teloli waɗanda za su ɗinka mu.
Kwastomomin ka da duk na yan wannan ƙasar?
Sosai.
Ka ɗinka a nan a tura masu.
Sosai ma kuwa.
Ikon Allah.
Mutum ya ce ma yana son hula.
To su yanzu kamar 'yan India, 'yan Cyprus da ina ne?
Na'am.
A Facebook ne ku haɗu ko a Instagram ko a ina?
Akwai waɗanda muka haɗu a Instagram. Akwai waɗanda kuma kamar referring ne. Ina yi wa Eh, abokanai na, shi ma zai haɗa ni da wani.
Referral ne, kai wa wani.
Kaga yanzu kwanan baya ma na yi wa wani ɗan Sokoto, yana karatu a can Cyprus ɗin. Sai yake ce min ga wani ɗan Bangladesh, shi ma yana so a yi mai ɗinki saboda ɗinkin da na yi mai ya gani ya burge shi.
Wato Buhari, kai dai Allah ya taimake kana amfani da wannan duniyar da ta dawo tafin hannu.
Wallahi sa.
Tunda kaga yanzu in mutum yana Kantin Kwari yana sana'a, to ba fa makotan shi a shago ne kawai competitors ɗinsa da yake gasar sana'a da shi ba.
Gaskiya ne.
Duk duniya ne.
Sosai sosai.
Saboda wani yana makokai ba ma a Kantin Kwari ba, a gidanka, a unguwarku, sai wani makocinka, wani dan wata ƙasar ya mai talla kayan da kai ma kana sayarwa.
Sosai ma kuwa.
Sai ya sayo daga wata ƙasar ya barka kai makocin shi.
Sosai ma kuwa.
To amma kai da Allah ya taimake ka, sai kake amfanar wannan damar da Allah ya sa kowa aka tattara shi a cikin tafin hannu, a cikin waya.
Kuma Alfanun abun ma, ko da a ce baka kasuwa, harkar online din, ina gida a kwanci, alhamdulillah, ina gida a kwance.
Ko baka buɗe shago ba.
Waye san ban buɗe shago?
Ba wanda ya sani.
Online ce fa.
Eh, ikon Allah.
A haka ne karatu, a haka ne BSc ɗina fa. Wannan Harkar da online, harkar online.
Online ne? Ikon Allah.
Na yi sponsoring kaina na je na yi BSc.
Wannan harkar online din ita ta yi generating, ta samar da ribar da kai karatun ka ka gama na digiri.
Harkar online ɗin nan. Ai ni ita ce ribata. Wannan digirin da na fita da shi.
Ikon Allah. Allahu akbar.
Wallahi ita ce ribata.
Ikon Allah.
Sosai ma kuwa, saboda kuma ni na san Allah ya mun komai, alhamdulillah. Da kuma irin ilimin da na samu na harkar digital literacy da sauransu.
Alhamdulillah.
Saboda ina zaune ma a makaranta muna lecture ma, sai in yi business ɗin da wallahi a zaune waɗanda suke a ciki ma babu wanda ya samu kuɗin da na samu. In bancin in ka cire lecturer da zai muna lecturing, wanda shi bi yake dan a biya sa.
Shi albashin shi za a biya shi.
Ni kuma Eh, ina zaune.
A take a gurin.
A take a gurin zan yi business in samu 30,000 ita, 20, 30, 50 da sauransu.
Allahu akbar.
Kuma kaga ai alhamdulillah.
To Buhari, wannan hanyar da ka ɗauko, kana ganin kana da wani tunanin yaya za ka faɗaɗa wannan online ɗin, a ce kana da misali wani abu da ya kama da na irin su Jumia da sauransu, wanda za ka yi wani website wanda mutane za su dinga zuwa suna ordering ko suna inquiry, ana tura musu, su ringa monitoring ɗin tafiyar da kayan suke, a ce daga gari kaza ya zo gari kaza, misali in wata ƙasar ya tafi, irin wanda ya tafi Cyprus ɗin nan, ya dinga tracking ɗin movement ɗin tafiyar kayan har ya san ma a yaushe za su zo mai. Irin wannan, kana da wannan burin ko kuma ka irin wannan tunanin?
Eh, to alhamdulillah, ina da wannan burin. Kuma insha Allah ina so in cimma wannan burin. Eh.
To me kake yi don ka cimma irin wannan burin?
Ka san ita harkar social media, in dai kana online kuma kana bibiyar ta, duk inda aka je zaka je. Shine kuma insha Allah, da yadda Allah, duk inda ake zuwa a harkar social media zan je din, tunda ina I'm always active social media.
To Allah ya yarda. Kuma akwai wani abu ma da ya kamata ka diga lura da shi, ko kuma ban san ko ka fara lura da shi ba, cewa kai ma wannan services ɗin da kake wa kanka, dukkan yawancin maƙotanka 'yan Kantin Kwari suna buƙatar wanda zai wayar musu da kai, ya yi musu wannan aikin su biya shi.
Sosai sosai.
Ka fara tunanin yadda zaka faɗaɗa kasuwar ka ya zama services kamar consultancy services?
Ai nake gaya ma, yanzu a sabon gidan da na koma ma, akwai wani makoci na, shi ma harkar ready-made, shi kawai shago ya buɗe na harkar ready-made. Sai na ina zuwa sai nake tallata mai ledan nan da na yi na sa kaya. Sai nake cewa, ai kuwa kaga wata leda nan, ya kamata kai ma ai ma ita. Sai ranar nan kai da ne mai magana dai bai ɗauki abin serious ba, sai muka yi exchanging contact da shi. Sai ranar da ya ga status na yi ma wani ɗan Sokoto ɗinki, na ɗan yi snapping na ɗora a status. Sai ya ce, "Kai, ai ko oga, ledan nan ce kai magana za a yi?" Na ce, "Eh, ita ce." Sai ce, "To za a yi mu nawa ne?" Sai na gaya mai amount ɗin, sai ke cewa to yana so za a mai guda 100.
Masha Allah.
Sai nake cewa, "To shikenan, ba damuwa. Kana da zane ko kuma ni zan zana ma?" Na ce mai shi ma harkar zanen daban yake, harkar ledar daban, eh.
Shi ma kuɗin shi daban. Printing daban.
Printing daban, siyo ledar daban, zanen daban. Ka fahimta?
Wato wasu ɓangaroruwa ne na kasuwanci da mutum zai ci riba.
Sosai, sosai.
Value chain ne hawa hawa, kowanne akwai inda za ka yi kasuwanci da shi.
Na ce, "Kana da logo?" Sai ce min eh, yana da logo. Sai na ce, "To tura min logon ka." Sai na yi mai zanen ledar. Dama Shi bai da ilimin abin, ni zan yi amfani da ilimi na.
Kai mai zanen nan.
Dan harkar zamanin nan da ake dan QR code ɗin nan da ake sawa, bai da ilimin, ni ina da shi. Na samo, na ce turo min link din Instagram ɗinsa.
Amfanin ilimi Aiki da shi, Buhari.
Shine na ce turo min link din Instagram ɗinsa, sai ya je tura min username ɗinsa. Na ce ba username ba, link, ka shiga so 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 wuri kaza wuri kaza, dan shi bai ma san inda zai ɗauko link ɗin ba. Na gaya mai. To kaga wannan ma ilimi ne.
Shi ma ilimi ne.
So da yawa ma ɗalibai na nake cewa a je a ɗauko link, a yi posting, a yi pasting a guri kaza, su ce mun su ba su ga guri ba. To kaga wannan ma ilimi ne mai zaman kansa.
Wato mai sauraro zai so ya ji.
Na'am.
Bayan duk wannan kasuwancin da kake, kuma kana koyarwa Ingausa?
A'a, sosai ma sa.
Ta yaya ka faɗo cikin malaman Ingausa kuma?
Eh to, alhamdulillah dai, yadda nake da interest akan abun graphic design din shine ina yi akai akai akai, zanuka da nake yi a sannu sannu, har wata rana ma muka haɗu da kai nake nuna ma cewa sa ga abun da na yi kaza. Haka ke ƙara ce min kai well kaza kaza da sauransu, haka ke ƙara bani ma cewa in je in ƙara yin blogging. Na ce ma to na gode sosai. To a lokacin ina zuwa Ingausa nan Rijiyar Zaki sannu sannu, sai Ibrahim yake ce min ai in zo in riƙa ƙwarewa ga lamarin nan in yi, tunda a waya nake, in fara yi da kwamfuta, yadda ma har zan samu damar koyar da wasu. Sai nake ce mai eh, gaskiya haka ne. To irin wata rana irin kasuwa ta ɗan ja baya, sai in ta zuwa Ingausa.
To kai kuma kana da Kana da gurin na za ka iya yin amfani da kwakwalwarka da basira
Yawwa, sai in je- na'am, sai in je in ta practicing, in ta practicing, in ta practicing, har Allah ya sa na ƙware. To kuma aka samu dama wata rana aka ce in zo, na zo na fara yi. Alhamdulillah, ranar farko da na fara yi kuma sai na ga na yi making.
Alhamdulillah. To idan mun dawo da ga hutun rabin lokaci, Malam Buhari, za mu so mu ji ta yaya kake haɗa wa'annan abubuwan guda biyu, ko kuma in ce kala kala, tunda a Kantin Kwarin ma ba abu ɗaya kake ba, abubuwa ne kala kala, kuma gashi har ka faɗo cikin ma'aikata Ingausa da suke koyar da wannan ƙwarewa ta fasahar zamani ta graphic design.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, wanda za ku iya ci gaba da bibiyar mu akan channel mu na YouTube Engausa Hub TV, ko kuma TikTok shi ma Engausa Hub TV, sai kuma Facebook shi kuma Engausa Global Tech Hub, da Instagram Engausa Global Tech Hub, da kuma page mu na www.engausahub.com.ng. A Malam Buhari, na san yadda ka koro jawaban nan, in za mu kwana muna yi, gaskiya ba karewa za su yi ba.
Na'am. Gaskiya. Gaskiya haka.
Sai dai a taƙaice, Malam Buhari, akwai wata tambaya da muka kwana akan ta cewa za ka yi masu kallon mu da sauraron mu bayani akan yaya kake gwama zuwa kamfaninka na cikin Kantin Kwari da kuma yin wayancan sana'o'in na graphic design da kake ta yi na fasahar zamani online, da ma shi kanshi trading ɗin da kake yi na kayanka na ready made da sauransu, da kuma zuwa Ingausa a matsayinka na temporary staff kana koyar da graphic design. Ta yaya kake haɗa wayannan abubuwan duk a cikin awa 24?
Eh to, gaskiya abu ne mai wahala, amma ni ban ɗauke shi abu mai wahala a gurina ba.
Saboda me?
Saboda ina son in yi making kowanne, ina son in yi achieving ɗin abu.
Wato kana da passion ɗin abin ne?
Sosai.
Kana son abin da kake yi?
Ina son abun sosai.
Ba tursasa ka aka yi ba?
Ba wanda ya tursasa ni.
Na'am.
Eh, na farko dai ita kasuwa, ka san kamar irin kasuwar mu ta kasuwar Kwari, season ce.
Na'am. Akwai lokacin da ake
Akwai lokacin da ake cin kasuwa, Ana hada-hada.
hada-hada sosai. Akwai lokacin da yake kwantawa.
Akwai lokacin da za ta zo ta ja baya. To a lokacin da take ja bayan nan, ni kuma ina mai da hankali ga irin wa'incan abubuwan da nake so in yi achieving a kansu.
Na zane-zane.
Na zane-zane, na zuwa Ingausa, da Koyarwa da ɗalibai da sauransu.
da koyarwa da ɗalibai.
Sannan ko da a ce kasuwar ma ta buɗe.
Shi yasa wata ran Ingausa sai mun kai kamar ɗaukewar ruwa. Kamar ruwa ya zo ya ɗauke, sai a neme ka a rasa.
Eh, sosai. Sai in yi sati biyu, uku ban je ba.
Wani sa'in kuma sai a ganka kana nan constant.
Sai Kullum ina zuwa.
Wato ka lura da wancan season din, lokacin da kasuwar take
So da yawa wayanda suke a kasuwar ma, in season ya zo, kuka suke, ba kasuwa, ba ciniki.
Ashe diversification ne ba sa yi, ba sa irin wannan dabarar ta
Ba sa yi. Da a ce suna da wannan ilimin, ba za su tsaya suna ɓata lokacinsu da na zama kasuwa ba. Duk da dai zuwa kasuwan shi ma abu ne mai muhimmanci, yana da amfani.
Amma kuskure ne bayan ka gano akwai wani lokaci kowace shekara da kasuwancin zai ja baya, kuma sai ka zo ka zauna kai ta kukan ba kasuwa.
Sosai. Sai in je da na je a hankali a hankali na zo na kware a harkar zanen nan ma, ko da a ce ba kasuwar, a harkar zane ina iya samun abin da zan zana ya dan samu na dan kashi ko na data da sauransu.
Masha Allah. A'a.
Ai in ba kasuwa, kuɗin data ma sai su yi ma wahala.
Sai su ma wahala.
Sosai. To amma alhamdulillah, cikin harkar nan da na fara yi, sai kaga an ɗan yi ledan nan da ake yi mai ɗan suna, harkar invitation card ɗin nan ina yi. Wani ma zai ce a yi mai kuma a buga mai a tura mai.
Masha Allah.
Ko kuma irin abubuwan da ake na key holders ɗin da wannan da sauransu duk ana yi.
To wanne irin Su ma duk kana duk wani productions?
Duk ina yi. Duk ina yi.
To Me kalubalen da mutum zai iya fuskanta? Kar mai sauraron mu ya zata kawai duka ɗauka ne.
Ai akwai ƙalubale sosai, saboda a rayuwa duk abin da zaka yi dole sai ka yi facing challenges a ciki.
Yaya?
Sai dai abin da in ka yi enduring, ka yi haƙuri, ka ce za ka yi, za ka yi duk abin da ka sa a gaba, to Allah zai taimake ka.
Masha Allah.
Eh, duk abin da kake so ka yi, to kai focusing akan abin nan, ka ce kai za ka yi, za ka yi, kai addu'a, Allah zai taimake ka kuma za ka yi making insha Allah.
Gaskiya ne.
Amma gaskiya har ga Allah akwai ƙalubale.
Za ka iya ba mu misalin wani ƙalubale da ka taɓa fuskanta?
Eh, gaskiya.
Don mai sauraro ya ɗauki wani izina.
To, ai ni kalubalen yawa ne da su.
To dan ba mu ɗaya ko biyu ko uku mu ji.
To gaskiya dai kafin in fahimci harkar zanen nan, in iya harkar graphic design ɗin nan da zan ɗan yi covering ɗin ko da a ce ba kasuwa. A da ƙalubalen da na fuskanta, za a wayi gari bani da ₦500 wannan da zan sa data a wayata. Sannan kuma harkar kasuwar tamu, ko da a ce ba kasuwa, akwai lokacin da maybe za a ɗan yi wani aure, abokinka zai so ya ɗan sai wata 'yar shadda ko wani ɗan yadi haka, wanda maybe za ka ɗan iya samun wata 'yar 2,000, 3,000 a kansa. To kaga a wannan lokacin ni ban iya wannan zanen ba, kaga na ɗan fuskanci ƙalubalen da wata ran zan iya wuni ban da data. To in ban da data, ta ya in ga an yi order?
Ta yaya za ka yi communicating da wayancan?
Yes, ya za a yi in san cewa abokina ya mun magana?
Yana buƙatan a sayo ready.
Wata rana ma har sai an kira ni, na tura ma a WhatsApp tun ɗazu baka duba ba. Shi kuma bai san ban da data.
Bai san akwai matsala.
Ƙarƙarinta ma sai an ɗaya mun hotspot.
Eh?
Aka yi mun hotspot na gani, na san eh wannan yayi odan kaya. Washe gari in na je na tura mai, sai in ɗan samu na sa kati.
Wato haka kai ta haƙuri.
Kai, ai nake gaya ma an sha wahala.
Masha Allah.
Eh, akwai ƙalubale.
To amma yanzu fa wahalar ta zama tarihi.
Alhamdulillah. Ta zama tarihi.
Masha Allah.
Shine.
To don haka kaga ba zai yiwu a ce wai kawai mutum kullum ya a ce shanawa zai ta yi.
Ina shanawa? Ai kawai
Eh, a ce kawai kai dan kullum kai ba ƙalubale a rayuwarka. Ba zai yiwu ba.
Dole sai rayuwa sai da ƙalubale. Ina yawan sakawa a status ina ma. Rayuwa cike take da ƙalubale haɗi da faɗi tashi. Dole akwai wannan a rayuwa.
Tunda yanzu ka girma, amma akwai wani gurin da kake ƙara hanguwa kana so ka kai.
Sosai.
Shi ma sai ka haɗu da wani ƙalubalen.
Sosai ma.
Kuma shi ma sai ka yi haƙuri da shi kafin ka je wancan ƙalubalen.
Sosai. Dama kuma ai duk ƙalubalen da ka fuskanta a rayuwa, idan Allah ya sa ka zamo ɗin, to akwai ƙalubale a gaba fa. Kakkai tunanin wai ko ka zamo Allah ya yi ma wani buɗi ba za ka yi facing challenges ba. A'a, a lokacin ma ka sa ma ranka cewa eh akwai ƙalubalen da zai zo wanda ya fi na baya.
Ikon Allah.
Eh.
Malam Buhari, wace shawara kuma ya kamata yanzu ka bawa matasa 'yan uwanka, musamman game da yadda ya kamata su riga amfani da wayoyin hannun nan? Zaka ta ganin matasa sa'annunka, wasu ma na ƙasa da kai, wasu kuma na sama da kai. Ga wayar amma ba san ya za su sami alkhairi na duniya da na lahira ba ma a cikin ta, kuma duk yana ciki.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Wace shawara zaka ba su?
So gaskiya har ga Allah, shawarar da zan ba matasa, waya ba wai za ka Kama waya kai ta chatting anyhow ba, like abubuwan da ba su dace ba. Akwai hanyoyi da yawa da za ka bi ka nemi kuɗi. Akwai harkar online business ɗin nan, sannan kuma akwai harkar digital literacy ɗin nan, za ka je ka yi classes. In ka zo a Engausa za a koya ma. Ba baƙin ciki a cikin malamai ma sosai, ko da a ce ka gama ma, akwai wanda za ka iya maybe ka riƙa bibiya yana koya ma abubuwa da sauransu.
Yana ƙara buɗe maka yadda sirrin abu.
Sannan in kana so ma ka yi, akwai advance inda za ka je ka ƙara yi, wanda za ka ƙara ƙwarewa. Saboda ba wai wayannan abubuwan da muka iya mu ma, dole akwai advance. Kaga da na yi basic aka ƙara sa ni advance kuma. A advance na zo na ƙware.
Advanced class. Masha Allah.
So kaga cikin ikon Allah, in ka zo ka yi, ka mai da hankali akan harkar online business ɗin nan, ka zo kana amfani da wayar ka dan ka nemi kuɗi, ka zo kai addu'a kuma Allah sai ya taimake ka.
To ya gaggawa ta matasan mu, wace shawara zaka ba su? Ka san kowa so yake wai yanzu yana zuwa yana koyon wannan fasahar zamani wai kawai ya kuɗi.
Eh, to yanzu yanzu ya iya. Gaskiya hawa ai gaggawa aikin shaiɗan.
Haka. At-ta'anni min Allah.
Gaskiya ne. So gaskiya duk harkar da zaka yi ka sa gaggawa a ciki. Ka yi haƙuri. Eh, sannu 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 haka zo ka yi making. In ka ce za ka sa gaggawa, to gaskiya ba za ka yi abin da ya dace ba. Ko da a ce ka iya ɗin, to ba za ka zama professional ba.
Da kuma rashin, zan iya ce halin nan na matasan mu na rashin iya saving. Wanda wacce shawara zaka ba su?
Shi ma
Komai suka samu sai su fatali da shi, a watsar da shi, ko in ce a sai abin da bai da amfani. Ta yaya mutum zai iya?
Shi ma saving ɗin wani abu ne sosai mai taka rawar gani a rayuwa. Saboda the more aka ce baka saving, kana samu baka saving, to ai akwai matsala. Saboda wata rana kawai matsala za ta iya gittuwa, kowace iri ce ma. Akwai matsala ma ta rashin lafiya, Allah na tuba, yanzu a ce baka da lafiya kuma baka da mai kula da kai. Kuma harkar nan lafiyar nan kuma da ita ake zuwa kasuwa a nemo kuɗi.
Da me zaka je asibiti ka sai magani?
Ko da a ce dako kake yi, sai da lafiya.
Kaga da kai maganar lafiya kuma sai na tuna da matasan mu da san tsadar hankalinsu da tunaninsu ba.
Sosai.
Wa har da za a wato an giza su su fara shaye-shaye.
Wallahi.
Wanda in mutum ya fara wannan shaye-shayen fa, ka san zancen lafiyar ƙwaƙwalwa bai ya tashi.
Babu ta, babu ta.
Kuma in ba lafiyar ƙwaƙwalwa, duk wannan abubuwan ba za su yi ba. Wace shawara zaka ba su?
Gaskiya mafi yawanci harkar shaye-shaye ba harka ba ce mai fitar da wannan. Akwai harkar shaye-shaye ba harka ce mai kyau ba. So haka ko da a ce mutum yana yi, gaskiya ya ƙoƙari ya daina. Saboda duk mai yin shaye-shaye gaskiya ba zai achieving rayuwa ba, ba zai samu abin da yake so ba.
Kai Malam Buhari, wasu ba su ma san shaye-shaye suke yi.
Eh to.
Saboda an fito da wasu abubuwa kala-kala, wani mai kaman biro, mutum yana sha bai san shine abincin da ake cewa shaye-shaye ba.
Sosai ma kuwa, akwai su, muna ganin su, muna tare da mutane da yawa masu yi. Sai dai mu yi musu addu'a Allah ya shirye su.
Yanzu masu kallon mu, wanne shawara zaka ba su?
To gaskiya shawarar da zan bayar shine in ma mutum ya san yana shaye-shaye, gaskiya ya aje shaye-shaye, ba abu ne mai kyau ba. Sannan kuma ita rayuwar duniya da kake gani, kaka taɓa wai dogara ga iyayenka cewa sai sun yi ma abu. Ka tashi ka nema, kai namiji ne. Eh, namiji abin da aka san namiji, ko malamai ma suna yi, suna wa'azi, suna faɗa matakin arziki, ka tashi ka bar gida ka je nema.
Gaskiya ne.
So in dai ka tsarkake zuciyarka ka tafi nema.
Kamar yadda ka taso daga Daga Jega ko?
Daga gida ba. Na kai shekara nawa ban ga iyayena ba. Yanzu haka almost shekara 1 da wani abu.
Yanzu haka?
Ba wai kun ba na son ganin su ba.
Sai sallah kake zuwa kenan?
Eh, sallah nake, nakan je in ga iyayena.
Kaga wannan shi ma wani matakin haƙuri ne da in mutum bai yi haƙuri da musamman mu gaskiya a nan haka wajen Kano da Jigawa, za ga mutanen ba su son fita wani gurin.
Ba sa so, ba sa so. To kuma dai sai ka ga mu da muke a wani garin ma mun zo Kano mun samu alkhairi. Mun samu arziki. Kai din
Amma kuma mutum yana Kano yana cewa wai ya rasa aikin yi.
Akwai a Kano?
Eh. Matashi irinka.
Ka je Kwari.
Matasa suna nan suna cewa ba su da aikin
Ai in ka je kasuwar Kwari, sai dai in baka yi niyan neman arziki ba.
Wato kawai su tafi Kwari.
Ai almajiri ma za ka ga yana tsintar leda. Leda ma wannan kuɗi ce a Kwari.
Subhanallah.
Leda ma wannan leda pure kana a rolla, kana irin kai irin done and dusted ɗin da sai kaga shi ya ɗauka ya Gora wannan ta lemo in ka sha kayar wani ma ɗauka zai je.
Kana ajiyewa zai ɗauke. Kuɗi ne.
Kuɗi ce.
Wato Malam Buhari, akwai wani ci gaba da yake zuwa na duniya, zan iya cewa a kaikaice cikin gaban yake zuwa. Shine muke cewa digital disruption. Kamar wani sabata juye ta ne ko wani juyin juya hali da fasahar zamani take kawowa a cikin kasuwa. Cewa wani abu kawai sai a ga ya canja, ya canja, ya juya ya zama wani abu daban, wanda wasu kuma da suke amfanar wannan abin yanzu sun rasa ya za su. Misali, a Kantin Kwari akwai wani abu da ake cewa pieces.
Na'am, pieces.
Ko? Da yake ina da abokai ni ma a Kantin Kwari.
Sosai.
In na shiga ana yin wata sana'a ta pieces, kaga wasu sana'a su ma kenan, su je ko ina a ɗanyen ko ƙarshen Sample.
Kamar sample kenan. Wanda ake haɗawa ana zuwa a ƙarewa wata container.
Yawwa, ai container guda ta sample a tura China.
Sosai.
Sai na fahimci kamar yanzu fasahar zamani ta kori wannan sana'ar.
Sosai.
Me ya faru ne?
Ai nake gaya ma, shi ma wannan abin da ilimi ne mai zaman kansa. A cikin kasuwan ma akwai waɗanda su kawai kullum abin da suke zuwa yi kenan. Su haɗa samfur. Kamar yanzu kai kana da kamfani naka na kanka, zaka kira su, su suna da ilimin haɗa samfur ɗin. Su je su haɗo wurin masu sayarwa, su yanko wannan, su yanko wannan, su yanko wannan, a zo a tashi kwantena ɗaya.
Ta sample.
Ta samfur, a tashi kwantena a yo ko a tamfa walau lesi ne ko kuma shadda.
Container guda.
Kwantena. So sai aka zo kuma yanzu abubuwan nan da suke faruwa na harkar digital, aka zo mutum ya san yadda zai ya zana atamfa. To ina ga wanda zai zana min atamfa yanzu zamanin da
Yaushe zan jira sai an yi shipping ɗinta, an kai ta a container?
Yawwa, minti nawa ne ka tsaya AI ya zana ma atamfa ko shadda ko lesi? Ko kuma irin normal a cikin applications inda zaka zo ka zazzana.
Ka zauna a lokaci ɗaya ka zana.
Ka tura ma, daga an tura ma kai kuma ka tura ma yan China da za su yi ma.
Irin Application din modeling ɗin nan na 2D modeling ko 3D modeling.
Sosai ma, to kaga su wa'yancan da suke wancan fafutuka a kasuwa, inda suke nema ma 'ya'yansu abinci da sauransu da iyalinsu, kaga an yi bypassing An kore su.
An kore su da kasuwa kenan.
Ai yanzu ilimi ilimi.
To don haka duk wanda a cikin su bai dawo ya gano ya zamanantar da wannan sample sana'ar samfuran ba.
harkar zamani ba, To kaga kuwa su da suke da wannan ilimin a kasuwa, in suka ce za su hada da ilimin harkar digital, kaga ko su ne sarakuna a harkar. So kaga amma in ba su da ilimin, ya za su yi? An bar su a baya.
Wato kuskure ne mutum in ya ga abu na zamani ya zo ya dinga ja baya da baya, yana ganin kamar ba nashi ba ne. Wato dai ba wani matashi da yake da uzuri yanzu.
To ina ga Ai babu uzuri, kawai ka je ka nemi kuɗi.
Allahu akbar. Za mu tsaya a nan dan na tabbatar za mu kwana muna wannan bayanan ba su kare ba.
Ai kawai ka je
Insha Allah za mu sami wani zarafi da in Allah ba mu dama za mu ƙara gayyato Buhari yadda za ka ƙara mana bayani da kuma buɗe mana sirrin yadda mutum yana Kantin Kwari ko yana kasuwar Singa ko yana kowace kasuwa ce ma, ko da ta su Dawanau ɗin nan, akwai abin da ake buƙata a wasu ƙasashen da muke da su a nan, ga kuma duniya a tafin hannu. Ya kamata al'ummar mu su riga amfani, musamman matasa su riga amfani da irin wannan damammakin, suna koyon wannan fasaha, ƙwarewa ta fasahar zamani, domin su yi kasuwanci na zamani kuma su sami alkhairi da yake cikin wannan zamanin. A daina ɓata lokaci akan waya, ana kuma ɓata kuɗi ma na data ba tare da sanin hanyar kuma da za su dawo ba, balle kuma har ya zama maka hanya ta kasuwanci ta arziki. Masu sauraron mu, in Allah da za mu samu lokaci da za mu ƙara tattauna irin waɗannan domin mu gudu tare mu tsira tare. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da ya sa Ingosa Global Tech Hub ta karɓi kambin yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga Hukumar Sadarwa da Tattalin Arziki na Tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima da ulumu da yayi hijabi.
CCTV installation.
Na sanya iyalan Almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya annabi yaɗa muradansa.
Computer networking. Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya kware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da kafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Ingosa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da kafafunsu. Haka zalika akwai fannin Ingosa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan.
Ana horar da ɗalibai yadda ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya, both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes, inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika, mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop, zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Ingosa Academy. Da mun rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Ingosa Academy. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓa ma shafukan na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Ingosa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da ƙafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Ƙasar al'amura su zamo a wadace.